Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wacce Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mai da kuka sani dai, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki ko wanda suke riƙe da madafun iko ko kuma wasu wanda Allah ya ara wata dama domin kawo su wannan ɗakin mu tattauna akan wani maudu'i wanda ya jibanci sha'anin harkokin al'umma, siyasa, shugabanci ko kuma al'amuran da ke kai suna koma, mu ba su dama domin yin fashin baki da ilmantar da al'umma akan iya fahimtar su ga al'amarin da ake tattauna a matsayin maudu'i, kuma manufar dai ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan abubuwan da ke kai suna komowa. A cikin 'yan kwanakin nan dai muka ga wasu maganganu suna yawo a yanar gizo inda ake ta'allaka cewa shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Alhaji Aqilu Dama Bungudu, yana barbara ko kuma yunkurin sake fitowa da ƙudurin takarar kujerar sanata na Zamfara ta Tsakiya. To kuma a kamin mu samu kai gare shi, mun ga da kanshi ya hidda bayanai inda nisanta kanshi da waɗannan cece-kucen da ake yi a yanar gizo, kuma ya faɗi matsayin shi cewa shi ma'aikacin gwamnati ne wanda kuma gwamnan jihar Zamfara ba wata dama domin ya taimaka mashi a gwamnatance. Don haka bai yi ba, bai sa a yi ba, kuma bai da ƙuduri ko niyya ta takarar sanata. Ya Allah ma ya shigo cikin waga gwamnati ne domin ya ga irin gudunmuwa wadda ya kamata ya bai domin inganta manufofi na shi mai daraja gwamna na ganin an kawo sauyi mai ma'ana ga al'ummar jihar Zamfara. To bayan haka dai mun ga cewa lokaci yayi na a kira shi nan ya fuskanci al'ummar jihar Zamfara su ji daga bakin shi, kana kuma mu ji dalilan shi na rashin yin takarar, duk da in har ya karyata maganganun da bakin shi, sannan mu ji kuma abubuwan da suke yi a matsayinsu na waɗanda aka ba dama a cikin wannan gwamnati na ganin cewa sun taimaka wa wannan gwamnati an cimma manufar da ake ƙudurin cimma domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara da kuma ci gaban ita wannan gwamnati ta gwamna Bello Muhammad Matawalle. Muke ɗin muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin wannan tattaunawa. Mai girma ciyaman, kamar yadda ne shimfiɗa, maganganu sun ta yawo a yanar gizo cewa kana nan fa kan bakakka za ka sake takarar kujerar sanata. So mun yi ta mamaki, shi wancan tsohon ƙudurin ne na 2019 kila mutane suke ƙoƙarin su ƙara yauƙaƙa ka sake fitowa, ko a'a akwai maganar kana da sha'awar sake takarar a yanzu?
Bismillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasul. Masu kallo da sauran mu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dokta, to ka san yanayi na mutane da hasashe da kuma ƙoƙari na faranta ma mutane rai ko kuma haɗa wani da wani. Kamar yadda ni bayyana cewa ma'aikacin gwamnati nake, duk da yake doka ta bani dama, amma dai komi na da lokaci. Ina tsammani wasu da suka yi ta yin wannan tsohuwar waccan neman ne da an kai na 2019. Ina tsammani ni na wancan ne, to su ne suka ganin cewa kasan in mutum ya kudurta abu, za a ga cewa har yanzu in bai same shi ba akwai yiwuwar ya ƙara nema. Abu na biyu kuma, akwai waɗanda ƙila suna yi ne domin rura wuta ta siyasa tsakaninka da wasu.
Wasu wanda ana ganin kila abokan hamayya.
Ko abokan hamayya ne, ko kuma an ga dangantaka kuna da kyau, to a za a yi a lalata ta. To ala halin kuma sai na ga cewa dai ko menene yanzu ga dacen gwamnatin tarayya nake wa aiki. Mai girma gwamna ya kira ni ya ce in zo in ba da gudunmuwata da ƙwarewata domin ciyar da jihar Zamfara gaba ta ɓangaren ainihin tattara kuɗaɗen shiga. To kaga shi ga kudurin da ya kira ni ya zo da shi. So kaga kuma da shi ni taho, kuma a kai ne nake. So kaga da magoya bayan da wasu ɗin ma shigo da wannan abun wani tunani ne na daban, wanda shi yasa na fito na bayyana cewa ba ƙudurin da ni zo yi ba kenan yanzu jihar Zamfara. Ma'aikacin gwamnati nake, kuma gwamna ya kai tuni domin in yi amfani da ƙwarewata wurin kawo ma jihar Zamfara ci gaba ta ɓangaren tashar kuɗaɗen shiga. So ba zan so wani ya sa ya yi amfani da wannan dama, tunda ka san wasu za su yi don su hana ka mayan aiki yadda ya kamata.
A karkatar da
A karkatar da hankalinka. Kuma yanzu duk abin da za ka yi, duk abin da zan yi, sai na ga cewa kamar zan duk abin da na yi ba za a yi tunanin ina yi ne domin taimakon gwamnatin mai girma gwamna Bello Matawalle ba, sai a ga kamar cewa ni don ƙuduri na ni ka yi.
ka zo ka an
Sannan duk nasarorin da muke samu a yanzu a hukumar tattara kuɗaɗe ba za a gan shi ba. So shi yasa na ga abun ya yi yawa, ina can ɓoye ina hanawa ce lokaci ba abun da ya kawo ni jihar Zamfara ba kenan.
In dama ta ba da zuwa gaba kila sai
In lokaci ya yi, komi lokaci gare shi, kuma ko lokacin ya yi ƙarƙashin jagoran mu muke Matawalle.
Kila in ya ce zo ka yi, kamar yadda ya baka yanzu
yawa kamar yanzu da baka dama, in ya ga cewa ya kamata ka yi, kaga wannan in ya ce kuma a'a ga ka yi, ko kuma na gode da ƙoƙarin da ka yi, kaga sai mutum ya koma wurin aikin shi. Yanzu kana ƙarƙashin wani, so wasu wani abu, duk abin da za ka yi dole da amincewa ta da yarda ta, kuma abin da yake so shi za ka yi. So alhamdulillah, gaskiyar magana shi yasa na fito in bayyana mutanen cewa ba ƙudurin takara ne gabana ba, daɗa ko sanata ko wani abu wacce siyasa ba shi ne gabana ba. Abinda a ƙudurina in yi amfani da tawa ƙwarewar domin in taimaka ma mai daraja gwamna ya samu nasara ga wannan jagorancin nashi. Wannan shine.
Ranka ya daɗe, to yanzu tun da ka ƙaryata wannan jita-jitar, me za ka dukufa da shi ganin la'akari da cewa gwamnati na da shauƙin ganin ta samar da ayyukan more rayuwa ga al'umma?
Abin da shi ne in tara ma gwamnati kuɗaɗen shiga. Kuma alhamdulillahi ko da muka zo ma ga yanayin da ake duk da matsalar tsaro, amma dai ana iya ƙoƙari ba a bari harajin ya yi ƙasa ba, har ya ƙaru. To kuma sai muka ga cewa tunda cikin abin da ake mai principles of taxation akwai equity, akwai fairness, sauransu, wanda ya kamata a ce akwai daidaito. So akwai ɓangarorin haraji waɗanda ba a ma ansa su, ba a taɓo su ba, ɓangare guda an ka ba. So ɓangaren guda kuma shi ana shi ɗaya aka yi ta ansa. So mun ta ƙoƙari ta farfaɗo da wayar da kan al'umma na cewa ai ga ɓangarora da ya kamata a su ma a taɓo su, su ma su ɗan kawo gudunmuwarsu, domin duk wani abu wanda ya shahi sana'a wadda kake yi akwai buƙatar gudunmuwar da ya kamata ka bayar. So wannan shine a kuma babban abu da muke yi yanzu shine dole mun duƙufa da amfani da kafafen watsa labarai da kuma ƙungiyoyi na masana'antu da sauransu wurin nuna ma al'umma muhimmancin taimaka ma gwamnati ta hanyar biyan haraji. To kuma muna amfani da hikimomi ba tare da mutane sun ga kamar cewa ana matsa musu ba ne, su san cewa a'a, gudunmuwar da ake so ka kawo domin ka taimaka a ciyar da jihar ka gaba. Idan aka ciyar da jiha gaba, da ni da kai da wancan duka za mu amfana. Domin yanzu idan aka yi titi, ba cewa za a yi a'a dokta shi ya ba da gudunmuwa kawai ta titi, so shi zai hau titi ba.
Har baƙo wanda ba ɗan jiha.
In ka gina makarantu, ba a cewa irin yadda wasu ƙasashe ka yi. Kaga mu mana kin ga mun ba bai musu ce ina shaidar biyan harajinka. In ka je asibiti haka nan. So taimako ne kuma da masu kuɗi da 'yan kasuwa duk haka ake so mu zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhi mu ciyar da jihar mu gaba. A da ana ta bin tuna ana an dogara ga kuɗin da ka hitowa daga Abuja. An manta da cewa munan mu kan mu jihar Zamfara akwai albarkatu da Allah ya huwace muna, waɗanda idan muka zo muka ɓani su, wallahi sai mu dogara ga kanmu ba tare da su. Wannan shine ƙudurina, wanda kuma mun duƙufa insha Allahu duk wani ɓangare na kasuwanci wanda muka san cewa da gudunmuwar da zai bayar, muna nan a hankali a hankali muna bi. Kuma alhamdulillahi muna samun goyon baya da nasara na ganin cewa mutanen na aminta bisa ga bayanin da muka yi musu, suna fara biyan kuɗin haraji, duk da yake ga matsalar tsaro, amma dai yanzu abubuwa sun yi sauƙi, alhamdulillahi. Muna ganin nasarorin da mai girma gwamna ke samu da jami'an tsaro wurin kakkaɓe miyagun ayyukan da waɗannan mutane ke yi. So insha Allah ina mai tabbatar maki, kamar yadda muka yi aka yi proposal a wajen budget, ana proposal ɗin za a karɓi 11 billion naira a 2022, wanda insha Allahu, things being equal, insha Allahu za mu yi haka nan ko za mu hima insha Allahu.
Target ɗin za a cimma shi. To mai girma ciyaman, mu shiga ga gwamnatin nan da kuke yi kuke gunta yawa, wato gwamnatin Bello Matawalle.
Na.
A yanzu masu kallon ka, dan aka ce ka zauna ka aza gwamnatin ku bisa hisabi in terms of ayyuka na inganta rayuwar mutane da kun kai, shin kana cewa akalla kun cimma inda ya kamata a ce kun cimma ayyuka na ci gaban talaka?
Alhamdulillah, an samu nasara. Har koyaushe wato mai daraja gwamna baya kwana bai gajiya wurin tunanin hanyoyin da za su kawo ma Zamfara ci gaba. To in ba don matsalar tsaron nan ba da kuma yanayin da shi mai daraja gwamna ya isko jihar, to wallahi da ina mai tabbatar ma shekarun nan 2 da aka yi da wasu watanni, za ka ga cewa lalle al'ummar jihar Zamfara sun kwankwaɗi romon demokradiyya. Domin ni kaina nan da nake magana da kai, wani lokaci har ina mamakin mai daraja gwamna, sai ga kamar majigi ya kai wurin wasu ayyuka da yake yi, saboda mun san kuɗin da ka shigowa.
Da kun san dai nawa ka shigowa
Ni kamar ma'aikata ta na san abubuwan da harajin da ake karɓa, sannan abun da ake samu daga gwamnati tabban mashi da rikitan da annan.
nauyin tafiyar da gwamnati
To amma in ka dibi shi mai daraja gwamna, mutum ne mai kishin son jihar Zamfara. Bari in fara baka misali da shi karan kanshi. In ka lura, shi ɗaya ne wanda tun kafin ma ya san Allah zai ba shi kujerar gwamna ya zo cikin garin Gusau, jiha ta, ya yi gida mai kyau na zamani na shiga tsara, wanda in ya ga dama sai ya tai Kaduna ko Abuja ko wani wuri birni ya yi shi, amma ya zo Gusau ya shi.
na shiga tsara,
Wannan duk wanda ka ga ya zo gida ya raya gidansu, to yana da kishi.
ko ɗan kishin gari.
To kuma abubuwan da ya yi yanzu ɗan wucin gadi waɗanda do ka ga ba ni a sakataren watsa labarai ne ba, ba kwamishina,
Amma muna magana kai dai naka kiyasi a mutanen da naka
Ƙarin bayani.
amma ka ina magana irin waɗanda ni sani, waɗanda kuma al'umma za su shaidi cewa tabbas mai daraja gwamna ya yi su.
kiyasi na
Kaga in muka dibi ɓangaren ilimi, ko da mai daraja gwamna ya zo ya isko bashi na WAEC da NECO wanda yana reading ɗin kusan 1.1 abu biliyan ne.
yawa yadda 1.9 billion haka Spiro ya sashi lokaci
1. To so kaga amma da haka nan da hikima mai daraja gwamna yanzu ya walwala bashin NECO, ya biya kuɗi na WAEC kusan miliyan 600 da wani abu.
miliyan 600 suka ci
Kuma ana nan kaga wannan kawai ci gaba, don yanzu in bai yi wannan ba kaga za a samu stagnation na karatu,
na karatu na jarabawa yaran
Sosai.
yara su ƙare ba result, wasu su fitowa su ƙare ba result. Kuma in ka dibi ɓangaren UBE, makarantu da renovation da construction ɗin makarantu da ake yi, wanda an yi gina makarantu zuwa yanzu
block of classrooms da suke yi
kusan 1,300. So kaga kuma ya ba da counterpart funding wanda dama da shine UBA ɗin aka ba da kusan 3 billion naira wanda ya to kaga ci gaba ne waɗanda ɓangaren ilimi da kuma ɗalibai da ya ɗauki nauyinsu zuwa ƙasashen waje zuwa karatu.
mun karɓo kusan biliyan 9
Wato irin wannan yanzu kaga wasu ga kamar cewa kashin kuɗi ne, amma in ka dibi system na ilimin Najeriya
da su abin da za su karantu
da su abin na ɗaya za su samu ƙwarewa, na biyu kuma can ba a samu wanga ɗan strike da aka yi da mi wanda za ka ga yaro cikin shekara 2 3 ya gamo kuma yanzu ya sa ƙwarewa ce da hikima ce.
break
So shi a amfanin abin nan ɗaukar nan su kuma za ka ga cewa kashi 2.5% na waɗanda an kuka duka ɗayan talakawa ne, wani bai sa ran ma ya ce Abuja karatu, amma an kai shi Safura.
Abinda ma shi SA ɗin ke waɗi yaran mu na Sudan wai yana ganin cikin su 30 da wani abu 28 duk first class suke according to SA.
To ka gani because in ka je yanzu ƙasashen waje, system na karatun waje zai baka dama kai specializing ga abun da an ka tura kai, sannan kuma za ka Kware gare shi. Sannan kuma za ka ga cikin kankanin lokaci ka kare ki. Yanzu za ka ga in ban ba ba, yanzu sai sun kare ki wani na nan har yanzu.
Exam na second year suke, za su shiga third year.
To ka gani, so by next year they are done. Su za su zo kuma su impacting abubuwan su.
Likitoci, engineers.
So ka gani, so in ba mai karhin abun nan ba, irin kuɗi da nauyin da akwai ga wannan yana da wahala, amma saboda kuduri da
Dan na ji budget ɗinsu, an ce mun yi hira da shi kuma ya ce mana budget ɗinsu is 1.2 billion.
To ka gani, wallahi So mai daraja gwamna na ƙoƙari wannan ko nan ne ai kaga da zuwan shi university ɗin nan ta Mafara ya karfa mata, ya ce su ci gaba da aiki.
Gwamnati za ta kashe musu. Ta
Ya samo daga TETFund, aka samu kuma da sauran makarantu.
Sun fara.
So in ba don matsalar tsaro ba, da za a samu nasara. In ka dibi ɓangaren kiwon lahiya, ga asibitota nan. In ka dibi in asibiti na ma da ambulance Zamfara, amma zuwan shi an samu kusan ambulance kusan 23 zuwa wanda an ka rarraba. Primary health care duka 147 wards a gare mu an yi renovation, an yi equipping nasu da abun nan da kayan aiki. In ka dibi major cities namu na Zamfara, General Hospital kamar irin Mafara, yanzu ma ana ƙoƙarin upgrading ɗinta zuwa teaching special hospital, wanda kaga can daga university, yau university ta Mafara in aka fara abun nan medicine.
Sun fara Medicine ma ai.
To ka gani, so ga gwamnan an ba da total construction. Yanzu in ka dibi Farida nan gaba ɗaya sabo ne, ga Tsafe, ga bibi wancan women and children wanda kuma yanzu haka akwai wasu 14 wanda ake so each of 14 local government za a yi.
Sun fara. Dispensary sai
So kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne wanda coupled with kuma gashi yanzu irin School of Nursing Health Technology ana empowering ɗin makarantun, suna ba da ma'aikata Na kiwon lafiya.
A kiwon lafiya.
Ga maganuka da ake yi wannan. In ka dubi su ma abubuwan more rayuwa ko kuma ƙawata gari, yanzu nan cikin garin Gusau kawai akwai tituna guda takwas waɗanda an yi su an ƙare su. Don za ka To duk titin da mai daraja gwamna ya ce a yi, za a ga cikin wata ɗaya, wata 2 an kammala shi, wanda ci gaba ne.
Gwamna ya faɗa a budget ɗin shi.
Ga gidan gwamnati nan da aka yi, wanda gada hakunya za ka ji a ce ga
Chairman ɗin ya ce tirela 15 ta share sun kai.
To ka gani, amma yanzu alhamdulillah kaga in ka shiga sai ka aza presidential villa haki. In ka je liaison office namu na Kaduna yanzu, gada sai ka ga sakataren gwamnati ko wani babban jami'in gwamnati in ya tahi da ya hita sai ya tafi hotel, sai aga kamar cewa ma ka san tunda in an ka ga mutum sai a ga kadarin shi ya abu nan. Amma za a ga yanzu da sarakunan mu akwai wurin zaman su. Sannan ya yi kudurin mai jiran gwamna shi ma yanzu duka 14 local government ɗin akwai governors lodge, wanda duk inda gwamna ya tahi ko kuma gwamna yana iya cewa yau Shinkafi zan kwana, yana da wurin shi kuma ya je sauran al'umma. Akwai titunan karkara waɗanda aka ta yi, ga sunan irin yanzu wanda na ƙauye kusan ƙauye munan daga Ɗan Marki, wanda kai da gani kaga a da yanzu daga nan Ɗan Marki in ka ce za ka je Ruwan Ɗora sai kai awa guda ko biyu.
Wa uba Kano madaɗa.
To balle ka noma. So ga abubuwa nan dai irin youth empowerment da ake ta yi da skill acquisition da ake yi, to mention but a few abubuwan da mai daraja gwamna waɗanda kamar da nace ma in babu distraction, in ba don distraction ɗin nan, musamman abubuwan nan guda biyu, matsalar tsaro wanda kashi 2.5 na allocation ɗinmu yana zuwa ga matsalar tsaro ɗin. So ina ma a ce akwai sauƙin matsalar tsaro ɗin, ni za ka tsammanin daraja gwamna ya yi. So alhamdulillahi
Kana ganin he is on track?
Gwamnatinmu har yanzu mai daraja gwamna yana kwari. Na gaya ma cewa ni kai na har mamakin na kai wasu abubuwa da ake yi na gwamnati wanda mai daraja gwamna ke yi, sai an aza kamar magic ake su, because gaskiya mai daraja gwamna
Ranka daɗe, daga cikin abin da al'umma ke kokawa da shi shine gwamnatin ku ta fiye ba da fifiko ga lamuran siyasa maimakon ta mai da hankali da sha'anin shugabanci da inganta rayuwar al'umma. Me za ka cewa waɗanda suke ra'ayoyinsu akan haka?
Su yan adawan nan suke
Wato tunanin mutane kenan, amma da mai daraja gwamna na biye ma 'yan adawa ko yan ganin surin ba a samu. Kuma duk abun ga da ake su ne ummul haba'isun.
Suka rura wuta kenan.
La rikita jihar. Yanzu bari in ba ki misali, in kika dibi sauran jihohi, tunda an ka gama zaɓe An ka ce ga wanda ya ci, ga wanda bai ci ba, sai ka ga an aji, an bar gwamnati ta ci gaba da aiki sai an kai shekara 3.5 sannan a fara.
A kaɗa gangan siyasa.
Amma tun da kuma munan Zamfara wata ni'ima da Allah muna, kowa ba mai disputing din cewa ba Allah ya ba gwamna da mulki ba.
Wannan no doubt about.
To kaga ka dawo ka yi rikici, ka yi jayayya, kaga da Allah hake jayayya. So mun yi tsammanin da ɗan adawa da wa sai a taru a ba mai girma gwamna goyon baya, tunda Allah ya zaɓe shi. Amma tunda an ka hau gwamnati, saboda ba su son yayi nasara, suna son a daici abin ga su 'yan adawa sun ka fara an kai ta kirkiro da review a te kotu a hana shi da zaman lahiya, review ai shari'a ba a yanke shari'a daidai ba. Sannan sun kai ta kirkiro da meeting na wata-wata.
Wata wata mahara.
Mahara. So kaga duk mai hankali ya san cewa wannan distraction ne 'yan adawa ke yi na hana ma mai daraja gwamna.
Su abin da yasa suka ce kun fi mai da hankali ga siyasa ko irin mukaman da gwamna yake bayarwa ba li ba la, misali, maimakon ya mai da hankali da aiki, amma zai ya raba mukamai.
Ai ba Ai mu raba mukamai ba shine an mai da hankali ga siyasa ba. Shi ita gwamnati, a duk lokacin da kake ganin cewa kana buƙatar aiki wurin can, ke ga dole ka nemi cewa to wa za ka sa ya yi mashi, tunda ba gwamna zai tsaya duk ya koyi ba. So duk waɗannan mukaman da gwamna ke raba, amma wasu sun koma gehe sun ce ba su yadda ba.
An koma haɗin cikin gida.
Kuma kowa ya shaida ya gani mai daraja gwamna ya ɗebe mulki da ikon da yake da shi, ya bi su gida-gida, ya ziyarce su saboda sulhu a zanna lahiya, amma su ba shi suke so ba. A ta zauniya na siyasa. So in kin lura da duk Najeriya, Zamfara tun da an kai 2020, 2019 aka siyasa har yanzu, kuma duk su ne da ba su son kishin jihar Zamfara. So mai daraja gwamna ƙoƙarin da yake yi, yana yi ne don ciyar da jihar Zamfara gaba, ba kuma don ainihin siyasa ba ne. Na tabbatar maki da cewa da yanzu ko da an haɗa kai, wallahi za ka ga cewa abubuwa su to, amma su ba su son ko shekaran jiya an yanke wata shari'a kuma suna nan.
Sun ce ba hukunci ba ne, shawara ce aka to waje. Akwai ma har yanzu da su yi adawa suna magana cewa gwamna kullum yana ƙasashen waje da sunan ba da investors, amma har yanzu ba investor guda da yanzu Zamfara. To ga ku ku ne dai an riƙe da tattalin arzikin kuka determine, shin wai kuna ganin tahe-tahe na akwai abin da za su haifar mu Zamfara?
Ai ko sun ma haihuwa domin alhamdulillahi kowa ya gani cewa lalle jihar Zamfara, tunda sai ka ɗauki abin da a gare ka ka hitar waje za a san kana shi.
To. Sannan za a san kana da shi.
Mai gwamna ya ɗauki albarkatun jihar Zamfara waɗanda da su, ya ce ya gwada ma waɗanda masu saka jari cewa kai ga fa abin da a gare ni, ku zo ku sayi, ku zo ku sa hannu jari ku abin gan mu samu. Matsalar da ke faruwa, kamar yadda ake ganin cewa masu saka jarin ba su shigowa, duk bai yi wannan matsalar tsaro ba, da kuma babu abin da ake ce ma development plan na jiha, yadda babu tsari wanda za a cewa gashi.
Sake take jihar.
To duk yanzu ma shi mai da gwamna ya ga cewa to ya yi kwamiti wanda zai hito da development plan wanda shi zai ba su investor enabling environment na su zo su saka jarin su. Ga kuma wasu abubuwa nan da yake yi waɗanda jawo hankalin masu saka jarin ne, kamar irin yanzu wanda ake yi jirgin hilin jirgi da ake yi,
Cargo air.
Filin jirgi, eh.
cargo air, da ma wurin sauka su. Yanzu wani bature ya zo daga Ingila, bai da wurin sauka mai kyau.
Kai matsala.
Kaga batun ya zauna to amma wasu sai su te suna criticizing cewa gwamna yana hotels yana mi. Ba su gane cewa ana yi ne domin saka jari na don masu saka jari. Duk yana cikin development plan su samu yanayi mai kyau. Titin da za a yi, titunan da ake yi, hotel-hotel da ake yi na zamani domin su samu enabling environment na abu. Kuma shi zai sa tattalin arzikin ya gaba. Mu yanzu kamar ni da ke har karɓar rabanu, idan tattalin arzikin bai tafiya, babu yadda za a yi, duk yadda naka son in karɓi haraji bai yi.
Samu kuɗaɗe.
Yanzu in kin ka
Kuma ka taɓa bada misali cewa akwai hotel ɗaya mai bada 1 miliyan naira wata Kaduna saboda standard.
Of course.
To mu yanzu in ka tattara
Saboda ke ga standard na hotel ɗin, sannan kuma ga investment da investors da investment da ke akwai a gare a Kaduna. Amma ina faɗa ma duk Zamfara babu hotel ɗin da ka bada miliyan 1 ga wata.
Babu shi.
To ko 500 babu shi. So kaga to ai hotels ɗin da aka gare mu, manyan hotel a cikin garin Gusau suke. Kuma ga su nan.
Daga command ɗin sai wannan Zamzam, yanzu su ne ma na zamani wanda aka yayi.
To yanzu in ka je command ko Zamzam, sai ka ga cewa in ka tai sai ka ga shi mutum nawa ma ka zuwa da wani wuri ya sauka wurin. Balle haka tunanin shewa shi hotel ɗin ya samu abin ganin zai baka haraji. So duk irin waɗannan abubuwan ne shi mai daraja gwamna ke ƙoƙarin yi, amma mutane musamman waɗanda ba su da kishi, don duk wanda ke gana suka bai da kishi, don sai ka duba ka auna haka, shin abun nan da ake menene amfani ne? To ba a tunanin amfanin abu sai dai negative side of it.
Ranka ya daɗe, ana ta ganin fa har yanzu kun kasa saita sha'anin tattalin arzikin jihar Zamfara. Wasu ma suna ganin cewa kuɗaɗen shigar jihar Zamfara ya kamata a ce sun fi haka, la'akari da cewa kun yi sabuwar doka ta tattara kuɗaɗen haraji.
Eh, ai shi din ne nake maki bayani na cewa yanzu ke ga tattalin arziki shi ka ba da dama ga masana'antu su ƙarfafa, shi zai kai da sa a anshi haraji ga al'umma.
Amma su suna ganin ai ya kamata a ce tattalin arzikin ya ɗan fi haka, la'akari da yanda
Amma yanzu misali zaka yi sun ce ma El-Rufai kullum kowane wata zaka ji IGR ne ya yi inda yake.
Ai
Kullum suna magana.
To ai shi ne sai in sai in yanzu kamar yadda na gaya maki ga yadda yanayin da gwamna ya isko jiha, ko da ya zo an isko bashi kala-kala, ko ina kin ka ce ga bashi na babu yanayi mai kyau.
El-Rufai IGR
So bai ma da kuɗin da ma ka shigo shi ba su isa a yi abubuwan da a ƙasa kafin abu. Shi sanin ce miki wasu ɗin nika mamakin yadda ya gwamnati yake su, don duk da wannan matsi da akwai, yana ƙoƙarin yin wasu ayyukan waɗanda za su bunƙasa tattalin arzikin wanda zai sa a samu kuɗin shiga. Yanzu kamar yadda kika ba da misali da ita Kaduna, in ka duba Kaduna, ko da Malam Nasiru El-Rufa'i ya taho, babu wani bodin da aga Kaduna. Kuma ko akwai shi, in kun lura first 4 years ɗin da yi shi ma tangaɗi ya ta yi.
Gaɗi ta yi gaskiya. Mutane sun ta kwande.
To ya ta wahala, ya ta fama har ya bai ma iya motsi. So amma dai jikin kamar da yake sawa ta su ta shugabanni, kin ga ya faɗo wanda the same abun da don na yi imani abun da Matawalle ke yi yanzu shekarun shi na huɗu na farko, El-Rufa'i bai yi shi
Ba a yi su ba Kaduna wannan confirm. To yanzu mu tafi ire-iren ku 'yan siyasa da an ka ba dama.
Na.
Shin wani irin taimako kuke ma al'umma aka san komi a ce gwamna kai sai an ga gwamna ya hito da kai ne yana rabon kuɗi, aga gwamna in an ta shi ake kai ma lalura. Inda muka fito gwamnatin da aka gama zaka ji an ce in ba gwamna ba, ba mai iya taimakon ka siyasance. So ba mu sani ba yanzu ku shin ya ba ku dama kuna shaidawa na taimakon mutane?
Ƙwarai ko.
To.
Ai in kan lura yanzu kai kanka kana bambanci cewa kwamishina na Matawalle ya yi mutunci da daraja da kwamishina ɗin tsohon gwamnati. Kuma mai daraja gwamna, duk wanda ya ba dama, to ina mai tabbatar muku cewa ya ba shi dama ne domin ya yi aiki kuma ya taimaki al'umma. In ba ku mance ba ma, lokacin da ya sauke first set of commissioners ɗin shi, ai ya ta cewa a taya shi da addu'a cewa duk waɗanda ba su da amfani ga al'umma, kada Allah ya sa ya mai da su.
amfani Ya faɗa.
Kuma ya ta faɗa ma da waɗanda a cikin waɗanda aka ganin kamar ba su taimaka ma al'umma. To kaga idan bai ba mu dama ba yana magana. So mai daraja gwamna ya ba mu dama, kuma a kowannenmu na iya ƙoƙari. Yanzu akwai kantoman ma ADC, kantoman ADC wanda har Ba ma local government, har mukamai ya ba wasu.
Ba na local government. Na gani wani na Zurmi.
Yawa.
Ya yi SSA.
To Yawa, to ka gani kuma yanzu an faɗaɗa abun kamar da nace ma su kantomo ma hannun ADC ana ba su Kuɗin ronin gwamnati, wanda kaga cewa yanzu kantoman ADC ko da 50,000 ya ka samu, yana cire 20,000 yana ba al'umma.
kuɗin ronin gwamnati.
Kaga an sauƙi. So wallahi mai daraja gwamna ya ba da dama duk wani wanda ha gani mai riƙe da mukamin gwargwado yana yi. Yana daga cikin abin da tun farko na gaya muku cewa yasa ni taka ma masu masu yada abin gana saboda yanzu duk abin da na yi ni na don mai daraja gwamna in taimake shi ne, don in kai hannu in kai inda kila shi ba su
Abun ga tallar ka yi takara burki inda hannun shi ba su
Bai kai ba.
kaiwa, ni an wakili ne. To amma sai a aza kamar cewa a'a ba don shi na kai ba, don buƙata ta.
kai don biyan buƙatar.
To shi yasa ni taka mutane.
Na.
Sannan kuma ina faɗa mutane cewa na ga wasu sana ta rubuce, ka san wato duk abun da ka yi sai wani ya bashi wata fassara.
Ƙwarai.
Wasu sun ce wani ya kai ƙara ta ga gwamna, wani ya kai suka ta. Wallahi babu. As far as I'm concerned, ni ba wanda ya kai ƙara ta gwamna, ba wanda. Ni dai nazari ne nau. Mutane su manta, gada su manta cewa shi dai mai daraja gwamna na nan. Sannan ba wai ya ban mu kara zube ba ne.
Ina monitoring.
Matsayin shi na shugabanmu, idan ya saka aiki ya yi son aikin da ya saka ka yi shi.
Kai ko
To in ya ga kana zai ci a'a wane ba shi ni saka ba, koma ga aikinka. Abu na biyu, ina da iyaye. Dole akwai abubuwan da akwai mashawarta wanda za su ce a'a kai wane kaza ka yi.
Ƙwarai
To sannan ni kaina ina da nau nazari da tunanina. Na ta zauna ina gani shi mini zo yi jihar Zamfara aiki, to shi zan yi. Ko lokacin da wancan ne hito takara, ai sai to 2018 ne.
ƙwarai.
To kuma ban ta farfaganda ba, ban ta hauka ina abin nan ba. Ita siyasa tsari gare ta, sai ka yi consultation, sai ka bi masu ruwa da tsaki, ka nemi goyon bayan su, kana abin nan. So wa'annan ni ra'ayina ne, kuma dalilin da ya sa ni wannan domin mu ba ta tamu aka yi ba, nasarar gwamna kawai a gabana.
Shi ya kamata.
Mu ba da gudunmuwa a duk abin da zan mu wani ya san cewa kai don hau mai daraja gwamna da ba don ni ba, ni ba ne da wata buƙata sai buƙatar gwamna.
To yi tambayar ki ta ƙarshe sai.
Ranka daɗe, muna so ka gaya ma al'umma wai ya ka fahimci ƙudurorin shi mai girma gwamna Matawalle, kuma iya zamantakewa ka da shi, ko kuma ya ka ga niyyarsa ta ciyar da jihar Zamfara gaba.
In an ce kai refining nashi as a person.
Wato kamar da
Me za ka ce?
wato ban son a ga kama, amma the truth is ban taɓa ganin mutum mai tausayi da son ci gaban al'umma da juriya da hankuri da kawar da kai da al'amura ba, ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani irin mai daraja gwamna.
No, na ka definition.
Mai daraja gwamna na iya salwantar da abunai, yana iya danne matsala tai domin wani nashi ya samu nasara. Sannan mai daraja gwamna duk inda yake ba ya son ya ga al'umma sun shiga cikin wani halin ƙaƙanikai. Kana ganin duk tun gwamnatin da an kai ba a taɓa gwamna wanda ka tasowa ya hito ya tuko mota ko ya hito ya shigo abin ga ya tai supermarket inda dai ya san cewa
Yana zagaye cikin mutane. Yana iya haɗuwa da kowane irin kalar.
yawa ya ji ra'ayi ne. In ka ga masallaci, in ka ga mai daraja gwamna bai da masallaci guda wanda ya ka sallah.
Babu, gaskiya.
Yau ya ga dama ya ce jan yau zai yi, gobe ya ce dan azi. Kuma in ya tafi za ga yana tsayawa yana sauraron al'umma. Mutum ne mai sauraron al'umma. Matawalle is a complete gentleman. Baka raba weakness ɗin, amma ni dai zaman da ni da shi wani lokaci ni kaina ina ganin haƙuri juriyar da yake. Mun sani rigingimun da aka yi jihar Zamfara, in ba don irin Matawalle da ka da haƙuri ba, ba za a ba wanda wani gwamna da zai ɗauka irin abubuwan cin karen da wasu 'yan adawa ke yi. Amma mutum ne mai kawaici, mai haƙuri. In ka gama Matawalle ya yi hurji, to an kai shi bango. Musamman kuma abu wanda ya shahi na al'umma ne. In nashi ne na a ƙyale kai ya haƙuri, amma in dai abin da ya shahi na al'umma ne, to yana da bai wasa da shi. So mai girma gwamna mutum shugaba ne mai saurare kuma mai sa hikima ga duk abin da ya zo gaban shi wanda na ci gaban jiha ko kuma na abin da zai kawo ci gaba ga jihar Zamfara.
To daga ƙarshe ya kake kallon makomar siyasar gwamna cikin rikitar nan da ake, kamar yadda muka yi ma in kiya ɗazu, yanzu shari'a huɗu a gaba ne.
Ga adawa ta cikin gida, ga 'yan PDP ko yau ka ji kalaman mataimakin gwamna ya ce daga yau sun fara adawa kuma duk abin da ba a yi ba za su faɗi. So kana kallon babu tangal-tangal ga ta yagga ta siyasa.
Mai daraja Mai daraja gwamna muzakkari ne, tsaye yake, babu wani abu wanda ka bashi tsoro game da abin ga
To kai ma ka ari kalaman Suraju Haske, wato mayaƙi ne na siyasa.
siyasa. Sunan nan nashi na dodo dodo ne, kuma mutum ne wanda inda ya sa gaba ne to ya ɗauka Allah ka yi kuma ya sa gaba kenan sai Allah. So duk wani shari'a, duk wani adawa, ni ba ni ma so kana magana NPDP. Ina ga waɗanda ne Congress ɗin ma sun kai mutum 200.
Yau, to ga su nan dai.
Ba su kai mutum 200 waɗanda sannan in ka ji bayanan ma sun ma kashe kansu da kansu, waɗanda ma a ciki hita za su yi, waɗanda tunda ka ce ka faɗi ka ce ɗan tsohon PDP kuna nan, sannan duk wanda ba ku hana wani ya shigo ba, amma sai an ba ɗan tsohon PDP dama ka yi ba. Ai kaga ba magana ba.
Ya kamata a zama equal.
Ai ko ita PDP ta ƙasa ai akwai ma waiver ma da aka bayarwa ma, ba wai banda ma in yau kace ka shiga party ana baka wani special recognition.
Da kai da wanda ka isko duka. Ƙwarai.
To ko addinin musulunci ma a an ka ce in kana kahiri yau ka shiga musulunci har sai ka hima wanda a existing musulmi ma yawa, saboda ko da za ka shiga an yahe ma duk zunubanka, ka shiga kilin.
Ƙwarai. Domin a baka enabling environment.
Shi kuma existing musulmi ma ya ɗan yi wasu laifuka.
Yana nan da nashi
To ka ce wai tsohon PDP, so ba ɗin magana PDP, Matawalle shi ya raya PDP ma, shi ka ba ta kuɗi, shi ka ɗawainiya da ita, shi ka jure mata. Ni abin da na ɗauka cewa su ɗin dukansu su mara mashi baya a tafi. To kuma su ma wa'annan da sun ka isko, in kan lura nasara tana ga Matawalle.
da kun kai isko yanda aka
G8 yanzu G nawa akwai?
Kun ce saura uku.
To ka gani G3 ko?
Kuma na ji ciyaman ɗin ga hiranmu ya ce ya kusa an so guda.
To in
To zai faɗi ko wani wani.
to ka gani. To ai in shi abu ai ga hili take, kamar yanzu shirin ga ta sarai take. Ka shigo to ni ka taho da shi. Su sun ga cewa abubuwan ci gaba da nasara Matawalle shi kuma har ya ƙara masu daraja. Domin APC ba ke da mulki, amma an zo an kaga an ƙara maka daraja.
Yanzu an taho da gwamnati.
To kaga su waɗanda adda zurhin tunani sun ga cewa i lalle ya kamata mu bara wannan bawan Allah.
Kamar su Aminu Jajiru sun dawo sun
To kaga duk abu ne na gaskiya. Sannan duk kudurin da a gare ka, ka yi hankuri ka aje shi. Ai ita gwamnati faɗi gare ta. Sannan kuma duk yadda kaka gani ita siyasa an ka zo tsari gare ta,
kuma sai lokaci ya yi.
kuma sai lokaci in lokaci don yanzu duk abin da aka yi ba a san tsarin ma da za a yi ba in lokaci ne.
Allah ɗaya zai iya faɗin me zai faru.
To amma mutane kamar shi ne nika ba mutane misali da ni rubutun nan ana ta ce shin wai ku shi ita siyasa ba lokaci gare ta ba? To saboda yan adawa sun gurɓata jihar Zamfara da an ci gwamnati yau gobe an kwara siyasa kuma ba a bari gwamnati ta zanna.
Ko a shaida.
Ni ce ma wani, ni ce yanzu misali kai ba manomi haka bai ce i manomi, ni ce sai yanzu in ganka da ka ɗora ma shanu ko raƙumi galma kaya gona in isko ka kana huɗa, in ce lahiya, ka ce ai kai huɗar damana huɗa haka yanzu.
Ka ce baka jiran ruwan sama. Kamin zuwan damuna. Hauka ta shiga.
To ka gani, to ita ma abin ga in ka lura ga tsarin doka akwai lokacin da an ka ce ga lokacin da za a fara siyasa, yawa za a hidda timetable, INEC za ta hidda timetable, to sai lokacin aka magana siyasa.
Na yi liftin ban na siyasa. Amma yanzu magana aikin gwamnati.
So
To masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi da mai girma shugaban hukumar nan ta tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Alhaji Aqilu Damo Bagudu, akan bayani tiryan-tiryan wanda muka yi da shi musamman na ƙaryata raɗe-raɗin da ake yawo da su na cewa yana da ƙuduri na takarar kujerar sanata ta Zamfara ta tsakiya a wagga gaba da ake yanzu. Kuma kun ji shi kai tsaye ya faɗa muku matsayin shi da kuma ƙudurori ko manufar da ya samu gaba ta taimakawa ita wannan gwamnati ta Matawalle domin a samu a gudu tare a tsira tare. Ciyaman, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin.
to ina godiya Dr.
A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu ne Allah sani an ka nake ce muku masu.